Addu'o'i wa 'yan siyasa, ba malaman Izala ne suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan Izala ba. An san malaman da suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan siyasa.
Amma me yasa kura ku tafi yin kuka musamman a wannan lokaci da ake wannan yaƙin neman zaɓe?
Ina kallon malamai a cikin social media, ban san iyakarsu ba, da suke wa 'yan takararsu campaign har akan mimbarori na masallatan Juma'a su musu campaign kuma su musu addu'a, amma ba za ka taɓa jin an yi magana a kan su ba. Dalili kuma shine rashin tasirin su a cikin ƙasar.
Wasu suna son su ji daga irin wajajen ku, malam, kamar shin me yasa ya Bola Ahmed Tinubu yake da farin jini a wajajen malamai?
Ba zan iya gane menene farin jinin shi a wajen malamai ba. Domin kamar yadda nake jin wasu maluma suna yaba shi, haka kuma nake ji wasu maluma suna suka shi, kowa da irin dalilan da ya dogara da shi wajen yin wannan.
Wasu suna fargabar kada irin wannan shiga siyasa da mambobin ƙungiyar ku suke yi ya kasance ya zaizaye kimar malanta a Najeriya.
Ba malami ne kaɗai yake da buƙatar kima da daraja ba, 'yan kasuwa suna buƙatar kima da daraja amma suna shiga siyasa. Sarakuna suna da buƙatar kima da daraja amma ko kai tsaye ko ta bayan gida suna shiga harkar siyasa. 'Yan kasuwa, kowa ka gani wato yana shiga cikin harkar siyasa, duk da kuma yana nan yana son ya kima ya daraja. Ƙungiyar Izala idan za ka yi malanta a cikinta, bayan malanta kuma sai ka nemi sana'a da za ka riƙe kanka. Ni ɗin a matsayina na mai da'awa cikin ƙungiyar Izala ina da sana'o'i, ba haka nake zaune ba.
Ana nufin masu zargin ku da kuna samun kwantiragi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wurin gwamnoni kenan akwai wani abu a ƙasa kenan.
Kaddara da a ce za ta bamu, mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba mu cancanta ba ne. Duk gwamnatin da ta kafa siyasa idan ta kahu, da duk masu fafutukan da suke kai goro su kai mari su ga an kafa gwamnati tare da su, jam'iyyar su ta ci zaɓe. Ai ƙarshen abin da ko dai a ba su matsayi a ofis ne ko kuma a ba su kwangila. Na'am, idan ƙungiyar Izala za ta taimaka a yadda ma ita ce stake, wato ita ce major stakeholder, ita ta ba da gudunmuwa da ta fi ta kowa wajen kafa gwamnati. Idan gwamnati ɗauki kwangila ta bata, menene?
Idan har ta tabbata ana baku irin wannan kwangilar kenan, ba a cikin ku kuke ci ba kenan kamar yadda wasu suke zargi.
To bata tabbata ba, balle a zo magana ya ake da shi. Babu wani wanda yake ba mu kwangila a Najeriya.
Masu bibiyar DCL, barkamu da wannan lokaci, sannu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, lokaci zuwa lokaci mukan gayyato muku fitattun mutane, masana, malamai da mutanen da suke wato bayar da bayanai a fannoni daban-daban domin a kawo batu da za a yi masa fiɗa a wannan dandali. To a yau muna tare da Sheikh Muhammad Kabir Gombe, wanda fitaccen malamin addinin Islama ne a Najeriya. Sheikh, barka da shigowa dandalin DW Hausa.
Yawa, barka da.
Masha Allah. To idan muka fara tattaunawar, kamar a hukumance ko kuwa a iya cewa a ƙungiyance, menene martanin ƙungiyar JIBWIS wato Izala game da yadda wasu daga cikin malamai, musamman mambobin ƙungiyar da suke shiga harkoki na siyasa?
Da yake ita ƙungiyar JIBWIS ba ƙungiya ce ta siyasa ba. Ƙungiya ce ta addinin Musulunci, ƙungiya ce ta da'awa da wa'azi da karantarwa. Ƙungiyar Izala babu ruwanta da ɗan Izala wace jam'iyyar siyasa yake yi, ya tsaya takara ko bai tsaya takara ba, wannan ba harkokinta ba ne. Sai dai kullum takan yi wa'azi, takan yi kira akan mutanen kirki, mutanen ƙwarai, nagartattu su taso su shigo cikin harkokin siyasa, domin idan ba an samu mutanen kirki a cikin harkar ba, harkar ba za ta gyaru ba. Amma idan aka samu mutanen kirki sun shiga ciki, to a lokacin ne za a samu gyara. Kuma shi shugabanci yana da muhimmanci, da shi ne kaɗai ake iya gyara duk abin da ake buƙata a gyara shi. Kuma idan ƙungiyar ta ga irin waɗannan mutane na kirki da take ganin taimakon su su cimma wato burinsu na hawa kan kujerun mulki, wato za su taimaki al'umma, za su taimaki addini a iya fahimtar ƙungiyar, to takan tsaya ɗin kuma ta kama musu, kuma ta kama musu da gaske, domin bai ci karo da asalin manufar ƙungiyar ta da'awa ba. So wannan ita ce matsayar ƙungiyar Izala akan abin da ya shafi harkoki na siyasa da ake a ƙasar.
To sai dai kuma a ƙoƙarin ku na faɗakar da jama'a su bi wanda kuke ganin kamar zai kawo ci gaban addini da kuma ci gaban ƙasa, wasu 'yan Najeriya na zargin ƙungiyar JIBWIS, wato ƙungiyar nan ta Izala, da tana amfani da ƙarfin imanin mabiya wurin cusa musu ra'ayin wani ɗan siyasa haka. Me za ka ce akan wannan?
Shi shugabanci dama a musulunci abu ne da yake da girma, wanda da shi ake gyara abubuwa, da shi ake bata abubuwa. Duk sanda kaga abubuwa sun gyaru, an yi sa'a shugabanci ne. Duk kuma da kaga abubuwa sun zama akasi, to an samu akasi ne, an samu tangarda ta harkar shugabanci. Sannan shi shugabanci da siyasa abubuwa ne da suke da alaƙa kai tsaye da wato soyayya ko ƙauna. Ita kuma soyayya da ƙauna dama can a babin imani take, ba a babin mu'amala take ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man ahabba lillahi wa kariha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda ya so dan Allah, in zai kiyayyasa kuma yana yi ne dan Allah ba dan duniya ba. In zai yi kyauta yakan bayar ne dan Allah ba domin alama mashi ba. In zai hana, zai hana ne don Allah, domin ya gane ba maslaha ta addini a cikin bayarwa, ba wai dan an bashi haushi ba. To irin wannan mutum ya cika imani, ya zama mai cikakken imani, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kenan duk lokacin da zaka sa mutum son wani, kin wani, to dole imanin sa ne zaka yi amfani da shi.
Wasu suna ganin kamar saboda a baya ƙungiyar Izala ta goyi bayan shugaba Muhammadu Buhari lokacin da yake neman shugabancin Najeriya, gashi kuma yanzu wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ku sun fara nuna wato goyon bayan su ga Bola Ahmed Tinubu. Wasu suna fargabar kada irin wannan shiga siyasa da mambobin ƙungiyar ku suke yi ya kasance ya zaizaye kimar malanta a Najeriya.
Ban ga dalili da idan malami ya shiga siyasa, matuƙar ya shiga da kyakkyawan niyya, ya yi abin da Allah ya ɗora masa a ciki, wannan zai kimarsa ba. Domin ba malami ne kaɗai yake da buƙatar kima da daraja ba. 'Yan kasuwa suna buƙatar kima da daraja, amma suna shiga siyasa. Sarakuna suna da buƙatar kima da daraja, amma ko kai tsaye ko ta bayan gida suna shiga harkar siyasa. 'Yan kasuwa, kowa ka gani wato yana shiga cikin harkar siyasa, duk da kuma yana nan yana son ya kima ya daraja. So ita wannan matsala matsala ce ta shafi al'umma gaba ɗaya, ba matsala ce wacce ta shafi malamai kawai ba. Sai dai yayin da zaka shiga cikin harkar, ya zama tsakaninka da Ubangiji wanda kake ganin ka rufa masa baya, to ka rufa wa mutumin kirki. Sannan kamar yadda kace, wasu daga cikin membobin ƙungiyar kaga sun karkata zuwa ga Tinubu, to ai ba duka membobin ƙungiyar ba ne. Akwai kuma wasu ɗimbin membobin ƙungiyar wanda su kuma sun karkata zuwa ga misali Injiniya Rabiu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Zaka samu wasu ɗimbi cikin membobin ƙungiyar su kuma sun karkata zuwa ga mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. To kenan babu inda ba za ka samu membobi na ƙungiyar ba.
Ganin yadda wasu 'yan Najeriya suke ƙorafi akan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, cewa kun tallata shugaba Muhammadu Buhari, amma wasu yanzu suna ƙorafi da gwamnatinsa, kuma ba ku fito kun ba su haƙuri ba ko kun yi wani cikakken bayani, sannan kuma wasu daga cikin mambobinku sun fara tallata Tinubu.
Abin da yake faruwa shine maganar cewa mun tallata Janar Buhari, jama'a sun yi ƙorafi. Ban san wani shugaba ne aka taɓa yi a Najeriya da jama'a ba su yi ƙorafi ba. A duk shugabannin da aka yi a Najeriya, kowane shugaba jama'a sun yi ƙorafi a kansa. Hasali ma abin da nake da fahimta wa 'yan Najeriya, wato kaman ba sa yaba shugaba sai idan shugaban ya gama mulki ya tafi, wani ya zo, to yayin da za su zagi sabon da ya zo ne sannan za su yaba wanda ya gabata. Saboda haka maganar ƙorafi akan shugabanci a Najeriya, wannan ba bakon abu ba ne in ka san yadda ɗabi'ar mu take a Najeriya. Ba ma shugabanci kawai ba, ba mu cika son yaba gwani namu a cikin mu ba a lokacin da ya gwaninta ko ya bajinta akan ma sauran harkokin rayuwa, ba ma harkar shugabanci abin nan kawai ba. Sannan ban san wato menene dalilin ka na ganin kamar membobin ƙungiyar sun karkata ne kawai Tinubu suke tallatawa ba. Ni a fahimta ta, membobin ƙungiyar a dukkan 'yan takarar na babu inda ba za ka same su ba.
Haka. To a dama ɗazu ka ce wasu suna jam'iyyar APC, wasu suna PDP, wasu kuma suna NNPP.
Kwarai da gaske. To kenan ko ina akwai su.
To shi a Sheikh Kabir Gombe, Kamar yana goyon bayan wani ɗan takara ne?
Ni da yake jigo ne a cikin ƙungiyar, ba na goyon bayan kowane ɗan takara sai bayan da ƙungiyar ta yi matsaya akan wani ɗan takara ta goyi bayansa.
Duk da cewa baka fito da ka bayyana ɗan takarar da kake goyon baya ba a yanzu, amma kuma an ga wani faifan bidiyon ka har a kwana-kwanan nan ma ana yaɗawa, inda ciki kake rantsuwa cewa shugaba Muhammadu Buhari ba ɓarawo ba ne, ko kuma kake ƙalubalantar waɗanda suke adawa da shi cewa su rantse cewa idan gwaninsu ba ɓarawo ba ne ba. Wannan na nufin kenan a nan gaba ma dai ko a yanzu a Sheikh Kabir Gombe yana tare da duk inda shugaba Muhammadu Buhari yake son ya sa gaba kenan, misali kamar yadda shugaba Buhari ke son Tinubu ya gaje shi?
Shi shugaba Buhari na yarda da shi a matsayinsa na shugaba Buhari, a matsayinsa na jagora. Kuma na kira mutane su zaɓe shi gwargwadon fahimta ta kenan. Ba mun yi don ya ba mu duniya ba, duk wanda ya san shi ma ya san ba mai ba da duniyar ba ne. Mun yi ne tsakaninmu da Ubangijinmu, muna fahimtar zai iya kawo gyara. Ya samu nasara, bai samu nasara ba, dama wannan ilimi ne na Ubangiji. Allah shi ne ya san wato abin nan mutum zai iya samun nasara ko ba zai samu nasara ba. Sai dai mu a matsayin mu na 'yan adam za mu auna ne dangane da abubuwan da muka gani na zahiri akan wannan mutumin. Sannan har yanzu ina nan akan bakata akan cewa ba ɓarawo ba ne. Dalili na kuma shine har yanzu ban samu wata shaida da ta tabbatar da cewa ɓarawon ba ne. Hatta masu abin nan adawa da shi a siyasancen ban taɓa jin sun siffanta shi da kalmar cewa ɓarawo ba ne. To ita wannan kalmar zan iya maimaita ta a kowane lokaci, ta ce fahimta ta. Amma a shirye nake yanzu nan in za a tabbatar min da cewa ga inda ya yi amfani da damarsa ta shugaban ƙasa ya sace dukiyar 'yan Najeriya domin ya azurta kansa. A shirye nake da sauka daga kan wannan ra'ayi domin gaskiya ta riga ta bayyana. Amma kamin nan wannan shine abin da ya bayyana. Wato kenan kaga ba ma yanzu ba, har nan gaba zan iya tallata wannan, ba ma sai na shugaban ƙasa ba. Ko ya kammala ya sauka zan iya maimaita wannan magana.
Kafin ita ƙungiyar Izala ta tsayar da wanda za ta goya baya a cikin 'yan takarar nan, wasu suna son su ji daga irin wajajen ku malam, kamar shin me yasa ya Bola Ahmed Tinubu yake da farin jini a wajajen malamai?
Ba zan iya gane menene farin jinin shi a wajen malamai ba. Domin kamar yadda nake jin wasu maluma suna yaba shi, haka kuma nakan ji wasu maluma suna suka shi, kowa da irin dalilan da ya dogara da shi wajen yin wannan. Amma mu akwai yadda muke kallon lamurra idan suka taso na ƙasa, ba abu ɗaya ko biyu ko uku muke kallo ba. Yayin da za mu ce ga wanda za mu goya wa baya cikin waɗannan 'yan takarkaru, za mu faɗi dalilanmu da ya sa muke ganin cewa shi ya fi cancanta ɗan takarar da za mu goyi baya fiye da kowane ɗan takara. Sai lokacin da muka gama sa rariyar mu, muka tace, muka tankaɗe, muka kuma yi nazari a kansu, wanda abin da muke kenan a halin yanzu.
Ƙungiyar ku tana duba la'akari da girman Najeriya, ganin cewa Najeriya ba musulmai ba ne ba kaɗai a wannan ƙasa, sauran masu wasu addinan su ma ana dubawa. Kukan yi nazari kan waɗannan sauran addinai kafin ku tsaida matsaya kan wanda za ku goya wa baya?
Kwarai da gaske, a hasali ma a wajen shugabanci abubuwa da dama ake dubawa. Mun san yanayin ƙasarmu, halin da take ciki. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya daga jihar Adamawa ya zo. Idan ka kalli jihar Adamawa ta yi kama da wato ainihin Najeriya wajen kasancewar akwai musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Ni kaina na fito daga jihar Gombe, wanda ita ma ta yi kama da Najeriya wajen akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba, wato da musulmai masu rinjaye a cikin jihar kamar yadda yake a cikin jihar Adamawa. In ka ɗau shugaban majalisar malamai na ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya fito daga jihar Taraba, wanda shi ma ya fito daga jihar da akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmi ba. So kusoshin ƙungiyar na ƙasa gaba ɗaya ma ba su fito daga jihohin da ake ganin kamar zalla ne musulmi ba. Saboda haka muna da wannan masaniya tun primary school da na yi primary tare da musulmi da kiristoci ne makarantar primary school, zuwa na secondary school da na yi tare da musulmi da kiristoci. Saboda haka na san akwai kirista a ƙasar tun kamin wato na kawo matakin da na kawo a halin yanzu. Kuma mun san menene adadin su na hasashe da ake yi idan an zo cewa za a yi adalci, menene abin da ya kamata a yi. Wannan duka ƙungiyar tana yin la'akari tare da shi. Amma abin da ya fi komai muhimmanci a ciki shine quality da nagartar waɗanda za a zaɓa domin su zo su jagoranci al'umma.
Wasu kuma suna zargin cewa kamar irin addu'o'i da wasu daga cikin malaman ƙungiyar Izala Suke yi wa 'yan siyasa, ana ba da abin sadaka ko ihsani. Shin wasu ma suna ma magana akan cewa kamar kun ci kuɗin shugaba Muhammadu Buhari kuma kun ci kuɗin, gashi yanzu kun zo gidan Bola Ahmed Tinubu. Kai ma ka ce kana jin wannan zargin. Kamar me za ka ce akan irin waɗannan zarge-zarge?
Abin da yake faruwa shine, duk lokacin da ka ji ana yawan magana a kanka, to akwai wata daraja da wani matsayi da Allah ya kai ga cikin al'umma ne. Domin addu'o'i wa 'yan siyasa, ba malaman izala ne suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan izala ba. An san malaman da suka fi shahara wajen addu'o'i wa 'yan siyasa, waɗanda ake wa yanke-yanke. Akwai waɗanda ba na ganin in sun ce ma ka zama shugaban ƙasa ka gama, ka zama, suka ce kai ne gwamna, kai ne gwamna. Wasu ba ana ganin kamar kun fa kunu suke da shi, idan sun faɗa riga an kammala. An san irin waɗannan malaman. Sannan suna nan a ƙasar suna cin karensu babu baka, ba bana ba, ba bara ba, ba bariya ba, amma ba za ka ji kowa ya yi magana kansu ba.
To amma me yasa kura ku tafi yin kuka, Sheikh?
Misali, ka ɗauki yaƙi da aka neman zaɓe ne, shahararren malamin da na san ya fito ya yi addu'a wa wani ɗan takara da sunan shi da ayyanade shi ne Alarama Ahmad Suleiman. Banda shi ban san wani malami fitacce cikin malaman ƙungiyar Izala da ya fito wato ya shahara wajen yin addu'a wa wato wa 'yan siyasa ba. To amma abin da zai baka mamaki shine ina kallon malamai a cikin social media, ban san iyakarsu ba, da suke wa 'yan takararsu campaign har akan mimbarori na masallatan Juma'a, su musu campaign kuma su musu addu'a, amma ba za ka taɓa jin an yi magana a kan su ba. Dalili kuma shine rashin tasirin su a cikin ƙasar. Ƙungiyar Izala Allah ya sa mata albarka, ya sa mata tasiri, duk inda ta ja sai ka ga jama'a sun bi. Zaɓen da ya gabata na baya, duk wanda ka tambaya zai ga maka cewa tsayuwar ƙungiyar Izala yana da gaske dalilin da yasa har gwamnati ta samu kafuwa. Shi yasa ko laifi gwamnatin ta yi, sai a ce to yan Izala ko kuka jawo mana, saboda an yadda su ne king makers, inda suka runguma nan ne ake samun nasara. Dalilin da ya kawo wannan, farko da yawan su a cikin ƙasa ɗin da kuma tsari da suke da shi. Yanzu mun gama tantance masallatanmu na Juma'a da muke da su a Najeriya. Muna da masallatan Juma'a a yanzu maganar nake da kai da sun kai 8,000 da wani abu. Muna da masallatan kamsu salawa sama da masallaci 12,000. Dukkan masallatan da muke da su, muna da su a platform nasu. Kowane masallaci mun san wane ne liman, muna da shi a record. Wane ne na'ibi, muna da shi a record. Wane ne ladan da deputy ladan da yan kwamitin masallaci da basu gaza mutum biyar zuwa mutum 10 ba. Shugaban ƙungiyar Izala ne kaɗai a dukkan ƙungiyoyin addini da ake da su, daga ofis ɗinsa Abuja zai iya buga waya ya yi magana da limamin da ke Ilela, bakin bodar Najeriya da Nijar. Zai iya ɗauka ya buga waya ya magana da limamin da ke Kamba idan zaka bar Najeriya ka shiga Gaya. Zai iya buga waya ya yi magana da limamin da ke Yunusari ko Yusufari idan zaka tsallake boda ka shiga Maine. Zai iya ɗaga waya ya yi magana da limamin da ke Wuro Ɓokki in zaka tsallaka ka shiga cikin garin Kamaru. Zai yi magana da limamin da ke Lagos idan zaka shiga Benin Republic.
Menene saƙon ƙungiyar Izala ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke fargabar shigar malaman ko a harkoki na siyasa ka iya kawo matsala?
Abin nan, 'yan Najeriya da suke da wannan tunani kuskure ne, ba daidai ba ne. Mu ma 'yan Najeriya ne, bai kamata a ce kowane ɗan Najeriya an yarda ya shiga harkar siyasa, amma wanda kawai ake ganin bai kamata ya shiga harkar siyasa ba sai malamanmu. Yanzu haka na san manyan malaman da suna nan suna ta tarurruka a madadin 'yan siyasa da rawunan su. Zaka gansu yau su je su yi mitin da 'yan acaɓa, gobe su yi mitin da 'yan keke napep, gata su je su yi mitin da 'yan kaza. Babu wani wanda ya taɓa zargin su ya ce me yasa suka shiga siyasa. Amma da zarar an ce ga wani motsi ko mi kankantarsa daga wani malamin ƙungiyar Izala, sai ka ji kamar ƙasa za ta kama da wuta. Duk da kamar yadda ga maka ba abin mamaki ba ne, amma muna ba su tabbaci babu wani abu da zai haifar in Allah ya da sai alkhairi. Ba za mu taɓa zaɓen wani saboda ya ba mu duniya ba. Ƙungiyar Izala, idan za ka yi malanta a cikinta, bayan malanta kuma sai ka nemi sana'a da za ka riƙe kanka. Ni ɗin a matsayina na mai da'awa cikin ƙungiyar Izala, ina da sana'o'i, ba haka nake zaune ba. Ina da sana'o'i ta fuskar kasuwa, ina da sana'o'i ta fuskar noma. Gangaro ka zo Kano ka ga gona ta ta kifi. Maganar da nake da kai yanzu, ba za ka rasa tarwaɗa sama da 20,000 a ciki ba da ake cirewa kowane wata ana sayarwa. Kuma ni ne nake kiwo, ba partnership ne tare da wani ba. Sana'a ce da zan riƙe iyalaina domin na je na yi da'awa, don na sai motar da nake so in shiga, in sa rigar da nake so a cikin mutunci.
Ba tare da wani ɗan siyasa ya zare mana ido ba.
Ana nufin masu zargin ku da kuna samun kwantiragi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wurin gwamnoni kenan akwai wani abu a ƙasa kenan.
Idan misali gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bamu kwangila, sai a fito a ce ai ga kwangilar da ta bamu, ba surutu kawai za a ce tana bamu ba, alhali ba abin nan ba a tabbatar ba. Sannan kaddara da a ce za ta bamu, mu ba in Najeriya bane, ba mu cancanta bane. Duk gwamnatin da ta kafa siyasa idan ta kahu, da yanzu duk masu fafutukan nan da suke kai goro su kai mari su ga an kafa gwamnati tare da su, jam'iyyar su ta ci zaɓe. Ai ƙarshen abin da ko dai a ba su matsayi a ofis ne ko kuma a ba su kwangila. Na'am, idan ƙungiyar Izala za ta taimaka a yadda ma ita ce wato ita ce major stakeholder, ita ta bada gudunmuwa da ta fi ta kowa wajen kafa gwamnati. Idan gwamnati ɗauki kwangila ta bata, menene?
Idan har ta tabbata ana baku irin wannan kwangilar kenan, ba a cikin ku kuke ci ba kenan, kamar yadda wasu suke zargi.
To bata tabbata ba, balle a zo magana ya ake da shi. Babu wani wanda yake bamu kwangila a Najeriya.
To a Sheikh Kabir Haruna Gombe, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan dandali.
Yawwa, to ina godiya wa DW Hausa, musamman yadda take ƙara wayar da kan jama'a akan muhimman abubuwan rayuwa, kuma take baiwa al'umma dama a ji ta bakinsu akan harkokin da suka shafi ƙasa, suka shafi al'umma. Muna godiya akan wannan. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara ɗaukaka.